Bismillahirrahmanirrahim. Mahaifina ne. Babi na uku. A can gida kuwa, tun da mama ta fita, Mami ta fara ayyana kalar wahalar da Zulaihat za ta ci a gidan. Don wallahi mungun haushinta take ji sosai. Ga shegen taurin kai da shagwaɓa, za ki ci ubanki ne ta kwafa. Zulaihat ko akuyar ɗaure ta samu sake fa. Hakan ya sa tun da ta shiga ɗakin ta babu abin da ta fito tai. Sai da cikin ta ya fara kiran Ciroma tukun ta miƙe ta yi miƙa ta fita waje. A lokacin ƙarfe 9 ta wuce na safe. Direct kitchen ta nufa domin ta zuba abinci. Sai dai mi, wayan kicin ɗin babu komi. Hargitsa kwanonin ta yi tsabar takaicin abin da ta tarar. Mami da ta kishingiɗa bacci ya fara ɗaukar ta, ta ji motsi a kicin. Duk a tunaninta akuya ce ta shigo masu cikin gidan. Hakan ya sa ta yi haramar fitowa. Tana faɗin, "Wannan shegiyar akuya ta raina gidan nan. Yau za ki ci ubanki idan na damƙe ki a hannu." Gyara ɗaurin zanin ta ta jawo icce bakin zaure, direct kitchen ta nufa. Tiris ta ganin Zulaiha tsaye tana yamutsa fuska. Cikin takaici da jin haushi ta fara magana. "Au, ashe shafaffiya da mai ce a cikin kicin ɗin. To sannu ko isasshiya hamshaƙiya. Yanzu tsabar rashin kunya da rashin mutunci, kayan da uwarki ta gama wankewa ɗazu su ne kika yamutsa. Ɗazu akan shara fa kika yi sanadiyyar da uwarki ta bar gidan nan. Amma shi ne yanzu za ki zo kina ɓata kicin ɗin. Sai mutum ya maki magana ki ja mashi sharri wajen ubanki. Tun da gashi sanadin sharrin naki kin yi silar barin uwarki a gidan. Kin ga kuwa fitar da ni ma abu ne mai sauƙi a wajenki." Zulaihat tun da Mami ta fara magana take watsa mata wani banzan kallo. Sai da ta bari ta kai aya tukun ta ce, "Ni ba wannan ya fito da ni ba, abinci na zo ɗauka." Mami ta ce, "Uwarki da za ta girka kin kakkaɓe ta daga gidan. Don haka ni yara na kaf ɗinsu babu ƙaramin yaro, ballantana ya dame ni da yunwa yake ji. Tuni sun fice neman na kansu. Ni kuma akan ki babu uban da ya isa ya saka ni girki. Idan yunwar ta dame ki, kya ɗora abincin da kanki ki ci, ni na yi nan." Mami wucewarta ta yi ɗaki ba tare da ta ƙara bi ta kan Zulaihat ba. Zulaihat tsaye ta yi tana kallon kicin ɗin.
Ita in za a kashe ta indomi ba ta iya dafawa ba, ballantana wani abinci. Don haka ta yanke shawarar kiran Baba kawai akan ya kawo mata abinci. Sai dai duk kiran da ta yi mashi wayar ba ta shiga, babu network. Ba ta haƙura ba, haka ta ci gaba da kira, har sai da ta gaji don kanta ta haƙura. Ganin babu sarki sai Allah ya sa ta ɗora ruwan zafi da zummar ta dafa indomi. Sai dai uban ruwan da ta zuba kawai idan ka kalli abin sai ka yi dariya. Yanda ka san za ta dafa shinkafa rabin kwano. Ta ɗebo attaruhu, tattasai, tumatur ta yi blending kamar za ta yi sauce, ta yanka albasa. Ruwan yana tafasa ta fasa indomi guda biyu ta zuba. Ta juya kayan miyanta, ta zuba maginta mai star guda uku. Ta bi da na indomi ɗin. Sai da ta kammala zuba komi kafin ta rufe ta bar kicin ɗin. Ɗakinta ta koma ta jawo wayarta ta ci gaba da chat. Shi ne ya ɗauke mata hankali ta manta da ta ɗora ma wata sanwa. Sai da indomin ta fara ƙauri ta ankara. Da gudu ta tashi ta nufi kicin ɗin ta yi saurin sauke tukunyar. Ai kuwa indomi ta ƙone duk ta yi ƙanzo a tukunyar. Fuska a turɓune ta juye ta a plate. Ta ɗauki cokali ta saka. A kicin ɗin ta yi niyyar zama ta ci kuma sai ta fasa, ta yanke shawarar komawa ɗaki. Tana fitowa ta ga Mami zaune bakin ƙofar ta. Suna haɗa ido Mami ta fashe da dariya. Sai da ta mai isarta tukun ta tsagaita ta ce, "Sannu 'yar gwal wacce ta fi ƙarfin aikin gida. Ai ga shi nan yanzu kin yi don kanki ko? Don wallahi idan ma za ki miƙe ki fara ayyuka a cikin gidan nan to ki miƙe. Don ba zan lalace a kanki ba yanda wancan uban naki ya lalace." Cike da tsiwa da rashin kunya Zulaihat ta ce, "To uwar sa ido, ina ruwanki da ni? Ban da shishshigi kuma a cikin gidan nan dole a bi ni ko kuma na sa a kori mutum." Ta ƙarasa da murguɗa mata baki. Kama haɓa Mami ta ta ce, "Ke kuwa kwai 'yar banzar yarinya, yanzu ne kike faɗa wannan maganar? Ko da yake yau ni aikin banza ma nake. Wacce ta faɗa ma uwarta haka meye ma ba za ta faɗa wa wani ba? Ni ɗin banza, ai ga ki ga duniyar ta ishe ki riga da wando har da 'yar ciki, kuma ni da ke mu zuba cikin gidan nan mu ga wa zai yi nasara."
Tsuki Zulaihat ta ja ta shige ɗakinta tana yaɓa wa Mami magana. Sai da ta zauna ta jawo wayarta ta fara chat kafin ta fara kai lomar abincinta. Furzo shi ta yi da ƙarfi tsabar yanda ta ji taste ɗin kamar tana cin kashi. Ɓata rai ta ta tura abincin daga gabanta. Lambar Baba ta ƙara gwadawa amma still ba ta shiga. Ta yi mamaki ƙwarai. Hakan ya sa ta ja hijabinta ta nufi shagon da ke bayan layinsu. Ta siyo biskit da lemu. Haka nan dai ta yi shahada ta ci saboda yunwar da ke addabarta. Ɓangaren Mama kuwa, wuni suka yi da Iya suna taɗin duniya. Domin kuwa Mama ba ta saka damuwar mijin nata a rai ba, damuwarta kawai tarbiyyar yarinyarta shi ne matsalarta. A ɓangaren Ahmed da Nasir ko yaran Mami, shirin yadda za su wulaƙanta Zulaihat kawai suke yi, domin kuwa tsanarta suke ji a cikin ransu, wacce ta zarce misali, dalilin ƙaunar da mahaifin nasu yake nuna mata. A ɗayan ɓangaren Mami ita ma hakan take, domin kuwa tana ganin ita ke da yara maza, kamata ya yi a ce su ne zai fi nuna wa ƙauna ba wai Zulaihat ba. Don haka dole ne ta nuna wa wannan mutumin darasi, ta yanda gaba idan aka ce ya nuna bambanci ba zai nuna ba. Da wannan ƙudurin ta yi wannan wunin, sai da cikinta ya ɗauka tukun ta ajiye sauran lemun a gefe. Lafiyar gado ta bi ba tare da ta yi yunƙurin gyara ko da ɗakinta ba ne. Shi kuwa Baba, ko da ya bar gida majalisarsu ya nufa, inda suke haɗuwa su yi fira. Tuni ya manta da wani zancen Mama, ya kama firar shi da abokai, shi ne bai bar wajen ba sai da rana ta buɗe sosai tukun ya nufi gida. Da sallama ɗauke a bakin shi ya nufi gida, yana washe haƙora. Mami tana zaune ta amsa mashi ba tare da ta juya ta kalle shi ba. "'Yar Baba Shalele, kina ina?" Zulaihat da ke kwance sai tana chatting ta fito tana yamutsa fuska ta ce, "Baba gani." Ya ce, "A'a, Shalele, ya haka? Ya na ganki kamar baki lafiya, menene ya faru?" Ɓata fuska ta yi ta ce, "Ba Mami ba ce ta hana ni abinci, ta ce sai dai na girka da kaina. Na dafa kuma babu daɗi irin na Mama. Ina ta kiran ka bata shiga ba, daga nan na je na siyo biskit da lemu na ci." Inna lillahi, me nake shirin ji ni jikan mutum huɗu? Kallon shi ya maida ga Mami ya ce, "Wato Zainab, tsabar rashin imani da tausayi wannan yarinyar kamar ta zaki ce ta yi girki. Ke Zainab, ki ji tsoron Allah, ba na son zalunci fa." Mami da take cike dama ta miƙe tsaye ta ce, "Ban gane ba, wannan ƙatuwar budurwar ce yarinya? Lalle kana yaudarar kanka. Wallahi bari ka ji in faɗa maka, ni ba zan zauna in lalace a gindin wannan yarinyar ba mara tarbiyya. Idan kai za ka iya daga yanzu ka riƙa zama, idan kai mata girkin sai ka tafi. Don ni kam wallahi yarana sun san ciwon kansu, ba sakarkaru ba ne, fita suke su nema su ci, to ban ga dalilin da zan zauna yi wa wannan abar girki ba." Cike da masifa Baba ya ce, "Ai idan baki yi idan ita ba, kin yi saboda ni mijinki ko?" "Eh, ai wannan daban kuma. Amma dai wannan yarinyar wallahi bata isa akan ta na yi girki ba." Ta juya ta shigewarta ɗaki. Baba cikin masifa ya fara magana. "Wallahi Zainab ki kiyaye ni gidan nan. Akan fa yarinyar nan na faɗa muku kowa zan iya rabuwa da shi, ku kiyaye fa." Mami ta ce, "Ai fa sai ka yi kuma, ni ina da abin yi. Idan ka gama masifar kana iya komawa inda ka fito. To idan da hali da dama kina iya zuwa ki bani abinci na ci, bana son surutun banza." Ban yi ba saboda ba aiki na ba ne, mai aiki kuma ta tafi. Don haka idan ka ga na yi girki gidan nan to ranar girki na ce ta zagayo. Ina yin na kwana 2 kuma zan dakata sai an yi kwana 2 na kuma yi. Ai da yake ke kike auren kanki ko ba auren ki ake yi ba. Wallahi cikin gidan nan zan yi mugun ɓata maki rai. Banza Mami ta yi da shi ta shigewar ta ɗaki. Baba kallon shi ya maido ga Zulaihat ya ce, "Shalele na, me za ki ci yanzun nan na fita na nemo maki?" Kafin ta ba shi amsa su Nasir suka yi sallama. Da kallon uku saura kwata baban ya bi su ya ce, "Wato ku ba ku da abin da kuka sa a gabanku sai yawo ko kwararo-kwararo, lungu-lungu. An san da ku, to ku kiyaye ni, ku kiyaye ni na ce." Nasir ne ya ce, "Baba, ba yawo muke ba, mun je wajen sana'a ɗinmu ne, amma ba yawo muka je ba." "Rufe man baki shashashan banza, ina magana kana yi, tsabar rashin kunya. Uwarku ta koya muku shegen kinibibi, kuna maza da ku." Mami da ta fito ta ce, "A'a, ya haka kuma malam? Ni fa na gaji da wannan cin kashin da ake yi mana ni da ahalina.
Yaran nan ba wani abu kake yi masu ba a matsayinsu na masu taimakonka. Haka zalika idan yanzu ka faɗi ka mutu ai ka san su ne masu tallafa mana. Sun fita sun nemo abin da za su ci, su yi buƙatunsu kuma sai a ce sun je yawo fi sabilillahi. Baki Baba ya kama ya ce, sai na yi magana na ce kin koya wa yara rashin kunya ki ce ke san ba haka ba. Yanzu gaban yaran nawa kike faɗa mani waɗannan maganganun? To ai ƙara su duk tsiya suna da ladabin da za su yi maka magana, har ma da ni mahaifiyarsu. Saɓanin 'yar gwal ɗin da ka fifita, wacce take gasa muku magana son ranta, silar haka gashi nan ta kori uwarta daga gidan. To ni dai ba a isa ba wallahi. Kai Nasiru, ku wuce ɗaki ku huta kafin an jima ku ƙara zuwa neman na kanku. Sai da suka galla wa Zulaihat harara kafin suka wuce ɗaki. Da yake ta gani ita ma ta rama tare da murguɗa masu baki. Shalele, me za ki ci idan na fita na siyo maki? Baba, ni suyar Haruna mai nama nake so na ci. To kar ki damu 'yar baba, kamar kin ci kin gama ne, har sai kin ce ya ishe ki. Koma ɗaki ki ci gaba da hutawarki. Ɗaki ta koma, shi kuma ya juya ya koma inda ya fito. Saƙon Ahmed ta iske da yawa har da miss call ɗin shi. Hakan ya sa ta bi kiran domin kuwa tun da suke chat bai taɓa kiranta ba sai yau. Sai da ta yi mashi kira biyu ya ɗauka. Shiru ta ji, hakan ya sa ta fara magana. Daga can ɓangaren shi ma magana ya yi. Muryar shi ta ji ta mata daɗi, sai da suka gama gaisawa kafin shi ya gabatar mata da kanshi. Inda ya ce sunan shi Ahmed Hamida, haifaffen garin Funtuwa ne a nan Ɗan Dutse. Ya yi firamare da sakandare duk a Funtuwa. Ya yi jami'a a ABU Zaria, inda ya karanci Mass Comm. Yanzu haka ya samu aiki. Alhamdulillahi yana zaune da iyayen shi lafiya da 'yan uwansa. Kasancewar su huɗu ne a gidanmu, ni ne babba sai ƙanwata mace ɗaya mai suna Asiya, sai maza biyu Abdullahi da Mudassir. To wannan shi ne taƙaitaccen tarihi na, da fatan na samu karɓuwa a wajenki. Murmushi Zulaihat ta kafin ta ce, ai da baka samu karɓuwa ba da tuni na daɗe da goge namba ɗinka. To alhamdulillahi ni dama haka nake so na ji kin ambata. Insha Allah kuma zan zo har gida na fara neman izinin zuwa zance wajen babanmu. Zulaihat ta ce shi kenan sai ka zo. Daga haka suka ci gaba da firarsu irin ta masoyan da suke cikin shauƙin juna. Ɓangaren mama, duk yanda take so ta kawar da tunanin yarinyar tata ta kasa. Kun san an ce ɗa da mahaifi sai Allah. To hakan ce ta kasance ga mama. Tabbas tana matuƙar tausayin halin da yarinyar tata take ciki. Shin yanzu da ta baro ta wacce irin rayuwa za ta yi? Tana ganin ta ma tana abin da ta ga dama, ina ga kuma ba ta nan. Komi kan iya faruwa da ita, matuƙar ba ta yi ƙoƙarin saita tunaninta ba. Sai dai kuma ta ya za ta iya gyara Zulaihat, alhalin mahaifinta bai ba da gudunmawar hakan ba? Ire-iren waɗannan tunanin su ta wuni yi cikin zuciyarta. Zulaihat lokacin da suka kammala waya da saurayinta, hijab ɗinta ta zara ta nufi gidan su Zinatu. Dama ba wani nisa ne tsakaninsu ba, don haka cikin mintuna ƙalilan ta isa. Kai tsaye ta wuce cikin gidan ba tare da ta yi sallama ba, wanda hakan al'adar ta ce. Idan kuwa ka ga ta yi sallama ba ƙaramar sa'a aka ci ba. Mahaifiyar Zinatu da ke duƙe tana gyara tsaki za ta yi musu fate ne ta ɗago ta ce, "Haba Zulaihat, yaushe za ki daina wannan baƙar al'adar taki ne? Ke a rayuwa ba ki san ki yi sallama idan za ki shigo a wuri ba? Sam wannan ba tarbiyya ba ce ba mai kyau. Ki gyara ko don gaba." Zumbura baki Zulaihat ta yi tana gunguni. Maman ta ce, "Me kike faɗi?" Ta ce, "Ba magana ne ba, Zinatu na nan?" Maman ta ce, "Zinatu ta tafi Islamiyya, tunda ke kin daina zuwa ita ta tafi. Kwata-kwata ni ban san me yake samun mahaifinki ba. A ce ba karatun boko ba Islamiyya, bokon nan kun gama amma Islamiyya ta gagara. Allah dai ya kyauta, Allah ya sa ku gane gaskiya da ke da shi." Wannan magana ita ta yi wa Zulaihat zafi, don haka ta fita gidan cike da ɓacin rai. Ko da ta je gida, ta iske babanta ya dawo yana neman ta, don haka direct wurin shi ta wuce, inda ya fiddo mata naman da ta buƙata ya baje mata, tare da ɗebo mata ruwa ya ce ta zauna ta ci mai isarta, idan ta ƙoshi ta tattara sauran ta maida ɗaki ta ajiye, an jima ta ci.
Ya ga ɗan baƙin cikin da zai ƙara barin yarinyar shi da yunwa. Yana yin maganar ne tare da kallon ɗakin Mami, domin kuwa ya tabbatar tana jin shi. Ita ɗin ma Mamin ta ji shi, amma da yake ba ta shi take yi ba, shi ya sa ta yi banza da shi ta ci gaba da harkokin gabanta. Domin kuwa tana ƙudurtawa a ranta ta kusan kawo ƙarshen wannan matsalar tsakaninta da wannan yarinya. A ɓangaren su Zulaihat kuwa cin abincinta take, inda daɗi ya daɗi ta fara yi ma Baba bayanin. Ai ta je gidan su Zinatu, maman ta ce ba ta da tarbiyya, ta zazzage ta da ita da shi, wai ba su da tarbiyya. Don haka baban ya fara masifa. Amma dai wannan mata ko 'yar banzar mata. Tuntuni na ce ki rabu da wannan ƙawa taki, ba ƙawar arziki ba ce ba. Yo ina wani rashin tarbiyya a tare da ke? Gatan da ake nuna miki shine rashin tarbiyya? Wai mai yasa mutane sun kasa fahimtar irin gatan da nake nuna maki ne? Kowa sai dai ya dinga cewa ba ki da tarbiyya. Abun ma har ya wuce kanki ya dawo kaina, ni ma ana haɗawa da ni. To ba zan lamunci hakan ba. Yo ko da yake ma miye abin damuwa? Ga wacce ta duƙa ma ta haife ki tana baƙin cikin kulawar da nake nuna maki, ballantana mutane bare, dan sun yi ai ba wani abin damuwa ba ne. Mami da ke ɗaki ba ta yi niyyar fitowa ba, amma jin wannan kalamin ta fito. Wallahi gaskiya ce ba kwa so, kuma ko ba jima ko ba daɗe sai kun tabbatar da gaskiya ake nuna maku. Ina wani soyayya a nan, ina wani gata a nan? Yarinyar da take mace, mace ce fa, gidan wani za ta je. Ko ko za ka dawwama tare da ita ne a cikin gidan ba tare da ka kai ta gidan wani ba? Saboda haka wallahi in za ku yi karatun ta nutsu ku yi. Idan kuma ba haka ba, ranar nadama tana nan zuwa, ranar da zan buga ƙafata in yi dariya in yi shewa, don ba abin da ya dame ni. Baba ya caraf ya ce, "Bakinki ya sari ɗanyen kashi, baƙar munafuka. Dama na daɗe da sanin tsanar da kika yi ma yarinyar nan, saboda kawai ina nuna mata ƙauna." Shewa Mami ta yi ta ce, "Yo wace tsana? Meye abin tsana a nan?
Yanda ban tsani uwarta ba, haka ita ma ba zan tsane ta ba. Sai dai kuma ina tunasar da ku ranar ƙin dillanci, ranar da za ku yi kuka da hawayenku. Daga haka ta shigewarta ɗaki ba ta ƙara bi ta kansu ba. Duk surutan da baban yake yi tana jin shi, ta banza da shi. Bayan kwana 2, soyayya sosai ta ƙara bunƙasa tsakanin Zulaihat da Ahmed.
Sai dai har zuwa wannan lokacin ya ƙi zuwa ya bayyana mata kanshi, sai dai ya ce mata zai zo, ayyuka ne suka yi mishi yawa. Hakan ya sa ta saki jikinta ba tare da ta nuna damuwarta ba. Ranar suna zaune da baban take ba shi labarin Ahmed. Sai da ya gama sauraron labarin kaf sannan ya ce, "'Yar baba, ba na son tarayyarki da wannan yaron, domin tun a yanda kika bani labarin shi bai mani ba. Dan da ya yi mini tun farko ya kamata a ce ya zo wurina ne ba wurinki ba. Amma sai ga shi har yanzu ya kasa zuwa wurina kuma ki ce kina son shi, gaskiya ban lamunta ba. Ki bari mijinki na nan tafe, na gani na faɗa wanda ya dace da ke, ba irin waɗannan 'yan iskar masu yawo a gari ba ko sisi ba." Zulaihat ɓata rai ta yi ta ce, "Baba, ni fa ina son shi kuma yana da aikin yin shi. Mass comm ya karanta, yanzu haka ma ya fara aiki." Baba ya ce, "Ai fa, ni dai na ce maki ki haƙura da shi. Kin san dai duk abin da kike so ina yi maki shi ko? Kuma saboda jin daɗin ki nake yi. To tun da kika ji na ce ki rabu da shi, to ki rabu da shi." Daga haka suka bar maganar saboda maganar ta ba wa Zulaihat haushi. Shi ya sa duk maganar da baban yake yi ba ta kula shi ba. A ɓangaren mama, zuwa lokacin tana ta zuba ido ta ga ko baban zai zo, amma ya ƙi zuwa. Ita ba damuwarta shi ɗin ba, damuwarta yarinyarta da halin da take ciki a yanzu shi ne damuwarta. Shin wace irin turba kuma yanzu aka ɗora ta? Don ta tabbatar ba za a taɓa ɗora ta a turba mai kyau ba, tunda tun da can ba a saba mata da ita ba. Wannan tunanin mafi akasarin kwanakin nan shi ne abin da ta mayar aikin yinta. Iya, ita ke ɗan tausar da zuciyarta, tana nuna mata cewar ta ci gaba da addu'a. Insha Allahu komai zai zo ƙarshe da ikon shi. Daga haka take samun sassauci a cikin zuciyarta, inda ta duƙufa da addu'a ba dare ba rana, domin Allah ya karkato mata da zuciyar yarinyarta, ta gane gaskiya tun kafin lokaci ya ƙure mata.
Ita da so samun ta nema a ce tana da miji kawai ta yi mata aure, in ya so can gidan mijin idan da rabon ta shiryu sai ta shiryu. Amma wannan rayuwar da mahaifinta ya ɗora ta a kai kwata-kwata ba mai ɓullewa ba ce ba. Zulaihat tun daga ranar da ta je gidan su Zinatu ba ta nan, daga nan ba ta ƙara komawa ba. Ta ɗauki huɗubar baban da ya ce mata, baƙin ciki suke yi da gatan da yake nuna mata, saboda haka ta rabu da su. Dama ai Zinatun ba tsaran yin ta ba ne. Ita da take babbar yarinya me za ta yi da wata Zinatu?
Dama Zulaihat ta fara jan baya da Zinatun,
saboda irin nasihohin da take mata da faɗa mata gaskiya da take yi, wanda yin hakan yake sa take ƙara jin haushin Zinatun. Sai dai a yanzu da hakan ta faru, baban ya ƙara ba ta ƙwarin gwiwa, sai ta ji kwata-kwata ba ta da muradin ci gaba da ƙawance da Zinatun. Saboda haka ta tattara ta ta zuba ta a kwandon shara, ta ci gaba da harkar ta ita kaɗai ba tare da tana fita ko nan da can ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.